Abdulwahab ne?
Eh, ni ne.
To, Abdul Jabbar Kabara ne ke magana.
Kuna lafiya?
Alhamdulillah, ya ba rabu.
Alhamdulillah.
Akwai sako da aka kawo mun jiya.
Na'am.
Na magana da kai game da muƙabala. A Facebook kai aka yi downloading aka kawo mun.
Kan mai?
Akan maganar muƙabala.
Eh.
Ka ce magana tana nan a tsare.
Wallahi na nan daram, karka masha. Wallahi na nan daram, karka sha.
To yanzu sai nake ganin ai ba maganar ba ta karatu ba ce, magana ce ta ni ne mai haƙƙin farko da ya kamata in san cewa me ake.
Eh, za ka iya kan Allah. Kar ka wadi kanka, za ka yi insha Allah kusa kusa ne.
Waɗanda kake faɗa ba su maganar ta shafa ba. Dan ba su ka rufe wa masallaci ba. Ba su Ba su ka ba wa karatu ba.
Suwaye ne? Suwaye na masu magana?
Ko suwaye da ina ganin ba da su kake da kes ba, da ni.
Tambaya suka yi. Tambaya suka yi. Ai kar ka wahala. Abin da kake so shi za a yi.
To yanzu a za a yi kuke ciki yanzu?
Abin da muke fata, Allah ya sa ka gan gurin ka, ka bari ka ci gaba da karatun ka na addini, al'umma su karo abun ka shi muke so. Amma wallahi mukabari na nan daram.
To alhamdulillah.
Dan jira kaɗan.
To ba To ba laifi.
Kar ka wahala kar. Ina nan duk ka da tambayi kowa ma ina nan, lokaci ne ka dan jira.
To babu laifi. To alhamdulillah.
Yawwa, kuma muna fata abin zai zama maka amfana, ya zama mana amfana.
Allah ya sa.
Kake faɗa an gani gaskiya nan a yi amfani da shi.
Eh, kuma in kun ganta guna ina ba ku shawarar ku ɗauka.
A guje aka maka Allah, wallahi wannan shine arziki.
Allah ya na ji daɗin magana. Madalla.
Na gode, na gode.
Sai an jima.
Ta'ala wa barakatuh.
Wallahu akbar, wallahu akbar.
Ai na ganin iya wannan ne, raguwan duk bashi da alaka da munasaba da maganan tattaunawan. So ina ganin masu saurare sun ji wayan. Ina ganin mutanen nan hakikatan da munsifai ne. Da Malam Abdulwahab ya ce muƙabala tana nan daram, babu inda ya faɗa ya ce da shi za a yi muƙabala. Wa inna ma kawai gwamnati ta ce a je a shirya. Shi yayi shiri, su su shiri. Su a madadin al'umma malaman nan su ɗauki mataki a kansu, don ba haƙƙinsu ba ne ɗaukar mataki. Idan magana ce ta muƙabala Abdul Jabbar yake yi, da gaske yana so a yi muƙabala ne, ai maganan gwamnati sai ta shigo tun farko, ba a buƙata, don ba shi yasa sharaɗin ba za a zauna da shi ba sai in gwamnati ta shigo. Kuma na yi magana a baya, na ce shekara ta 2000 a baya da aka je aka yi zama da shi, ai ba gwamnati ba ne ta sa shi je ya zauna da Malam Alkasim. Lokacin da gwamnan Kano yake na wannan lokacin bai ma san cewa ba akwai wani zama da aka tsara da gwamnati ba ta da kowace irin gudunmawa ko kowane irin tanadi ko da na jami'an tsaro cewa za a je a zauna da Abdul Jabbar. Mu muka je gida aka zauna da shi, ina cikin wanda suka halarci zaman. So in magana ce ta za a yi zama da gaskiya shirya za a zauna. Idan gwamnati ta cire hannu ta ce babu ruwanta, ai yana da daman shi ya nemi waɗanda yake ganin cewa ya shirya zai zauna da su, ya zauna da su ko babu gwamnati. Wannan ita ce magana ta farko. Sannan magana ta biyu akan makan da mutane za su so su ji matsayin wato shi kanshi abin da ya shafi wato zauren shi malamai ɗin, wanda shi ma na samu rahoto da saƙon da suka fitar zuwa ga ita al'umman nan. Sannan sai mu zo maganan lauyan, watakila mu ɗauki waɗannan guda ukun duka gabaki ɗaya sai mu tattauna a kansu, sai mu ba da ainihin wato amsa a kansu. Waɗannan su ne ga maganan zauren.
Na ɗaya, tun daga lokacin da kotu ta ce ba ta hana zaman tuhumar Abdul ba, zaure ya rubuta wa gwamnati wasiƙu na neman ta yassare wannan zaman har hawa uku kamar haka. Na ɗaya, wasiƙa zuwa ga hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Kano State Sharia Commission, ta ranar 28 ga watan uku hijira 2021. Wasiƙa ta biyu, tuni ga hukumar shari'a ta jihar Kano ta ranar 27 ga watan huɗu hijira 2021, wacce aka yi kwafinta zuwa ga kwamishinan shari'a kuma attorney general na jiha, ana neman ya saka baki don yin wannan zaman.
Da kuma wasiƙa ta uku zuwa ga mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta neman a yi wa Abdul Jabbar adalci kamar yadda ya nemi a haɗa shi zama da malaman Kano, kuma mai girma gwamna ya amsa masa har ya buƙaci malaman su shirya, kuma suka shirya ɗin. Wannan wasiƙar kuma an rubuta ta a ranar 24 ga watan 5 hijira 2021, da kuma tambarin ofishin gwamna na cewar an karɓi wasiƙar ranar 25 ga watan 5 shekara ta 2021. La'akari na biyu, babu ɗaya daga cikin waɗannan wasiƙu da aka samu amsarta daga gwamnati. La'akari na uku, zaure ya lura al'umma suna ƙishirwar bayani game da makomar maganar. A dalilan haka, shugabancin zaure ya zartar da ɗaukar matakai kamar guda huɗu. Na ɗaya, buga kwafin wasiƙar guda uku a kafafen yaɗa labarai da social media domin al'umma su shaida. Na biyu, sanar da al'umma cewa wanda duk yake neman bayanin dalilin da ya sa wannan zaman tuhuma ya gagara, to ya nema a wurin gwamnati. Abu na uku, kira ga al'umma akan su duƙufa da addu'ar Allah Ta'ala ya baiwa ƙasarmu da jiharmu zaman lafiya, kuma duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi da sahabbai da wanda ya goyi bayansa, Allah Ta'ala ya yi mana maganinsa. Sannan abu na huɗu, zaure zai duba mataki na gaba wanda ya kamata ya ɗauka wanda bai saɓa wa shari'a ba. Shugabannin da suka halarci wannan taro sun haɗa da Khalifa Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara da Khalifa Sayyidi Tijjani Zangon Bare-Bari da Sheikh Abdulwahab Abdallah da Sheikh Ibrahim Sheikh Shehu Mai Hula wato Shehi Shehi da Imam Muhammad Nasir Adam da Alƙali Mustapha Sheikh Nasiru Kabara da Maɗubuli Shehu Kabara da Profesa Muhammad Babangida Muhammad da Malam Muhammad Albakari Mika'il da Malam Imam Ali Aliyu Abubakar da Imam Aliyu Abdulkadir Abdulkadir da Dr. Ibrahim Mu'azzam Mai Bushra da kuma ni Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa.
To, aka alaga ta malam, wannan shine saƙon da zauren su malamai suka fitar a matsayin shine mawkifinsu, wanda mutane sun ji abin da su zauren malamai ɗin ya fitar a matsayinsu.